إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa musulmai masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar musulunci, ake bayani da kuma haskakawa akan hikimomin da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta suka kunsa. A darasi na baya wanda ya gabata mun yi bayani akan manufofin ibadu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Mana mun yi bayani akan manufofin ibadu gaba ɗaya a dunkule. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗau ɗaya daga cikin ibadoji mu yi bayani akan abin da ta ƙunsa, wato kiran sallah. Kiran sallah ɗaya ne daga cikin alamomi na addinin musulunci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je yaƙar wani gari ko kuma wasu mutane, to yakan jira har asuba ta yi. Idan ya ji an kira sallah to shikenan sai ya yaƙa su, in kuma ba a kira sallah ba to sai ya yaƙe su, saboda in ya ji an kira sallah ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen musulmai ne. A kiran sallah yana daga cikin abubuwa manya-manya masu mahimmanci a cikin addinin musulunci, saboda ta hanyar kiran sallah ne ake kiran musulmai zuwa babban aiki, wato sallah, wanda sallah shine rukuni wanda ya fi kowanne girma a cikin addinin musulunci bayan kalmar shahada. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah yake cewa babu wani wanda ya fi kyautata zance fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah, ya aikata aiki kyakkyawa, kuma ya ce ni ina daga cikin musulmai. Nana Aisha da Ikrima da kuma Mujahid da kuma Qais bin Abi Hazim suna cewa wannan ayar ta sauka ne akan masu kiran sallah, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi, Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Saboda haka wannan dalilin yana nuna mana cewa lallai a kiran sallah yana da mahimmanci wanda yake mai girma. A kiran sallah Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi ne saboda wasu manufofi da kuma wasu dalilai. Malamai suna cewa daga cikin manya-manyan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta kiran sallah shine saboda a san cewa lokaci ya cika, mana lokacin wannan sallar ya shiga. Don haka yanzu lokacin da aka ji mai kiran sallah ya hau mumbari ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, to in dai an riga an yi sallar azahar to an san cewa wannan kiran sallar la'asar ne. Idan kuma la'asar ta riga ta gabata, to duk lokacin da aka ji wannan kiran sallar to tabbas an san wannan kiran sallar magarba ne. Haka idan magarba ta gabata to an san wannan sallar dare ce, wato sallar isha. Don haka wannan yana daga cikin manya-manyan sabubba waɗanda suka sa ake yin kiran sallah, wato domin a sanar da musulmai cewa lokaci ya cika. Saboda a cikin musulmai akwai gafalallu waɗanda in dai ba an kira sallan ba, ba yadda za a yi su gane cewa an kira sallah. Sannan a cikin musulmai akwai waɗanda suke suna da mantuwa, wani in ba tuna masa aka yi ba, ba zai iya tuna cewa tabbas lokacin sallah ya shiga ba. Sannan yana daga cikin manya-manyan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta kiran sallah shine domin a tabbatar da ma'anoni na musulunci, domin a tabbatarwa da mutane a cikin zukatansu abubuwan da addinin musulunci ya zo domin ya gabatarwa mutane. Wannan za mu fahimci haka idan muka kalli lafuzzan da kiran sallah suka kunsa. Farko dai kaga mutum idan ya zo kiran sallah zai fara da cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya maimaita wannan kalmar har sau huɗu. Kaga idan ka kalli Allahu akbar, ma'ana Allah shine mafi girma. Kaga wannan kalmar ta ƙunshi girmama Allah subhanahu wa ta'ala, ta ƙunshi nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma da buwaya. Kaga wannan zai tabbatar maka da girman Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ka ji wannan kalmomi waɗanda suka zo. Sannan idan ka gama faɗan wannan kalmar a matsayinka na mai kiran sallah, za ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu Allah ilaha illallah. Kaga wannan jumlar ta ƙunshi wani abu wanda yake mafi girma, wanda shi ma yake tabbatar da ma'anonin musulunci, shine kana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Menene shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah? Kaga shine alistislamu lillahi wahdahu, alistislamu lillahi wahdahu wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirki wa ahlihi. Kaga kana nuna cewa lallai kana miƙa wuya ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kana nuna cewa babu wani wanda ya cancanta kai masa biyayya sai Allah. Sannan kana barranta daga dukkan wani wanda yake shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, kana barranta daga dukkan wani abu da ake kira shirka. Kaga wannan yake nuna cewa wannan kalmar ba ƙaramar kalma ba ce. Sannan idan ka tafi zaka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga lokacin da kake cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan jumlar jumla ce wacce take da tsananin girma, take da tsananin matsayi. Saboda menene ta kunsa? Tana nuna cewa za ka yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya umarce ka. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka da shi, za ka yi biyayya gare shi. Sannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka, za ka hannu. Sannan duk wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba na ibada, to ba za ka aikata shi ba. Sannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, to za ka yi ƙoƙari wajen amfani da wannan maganar kuma ka gaskata ta yadda ya kamata. Kaga wannan shi ma zai nuna maka cewa lallai ita ma wannan jumla ba ƙaramar jumla ba ce, kuma ta ƙunshi wannan manufar wacce muka yi bayani, wato tabbatar da ma'anoni na musulunci a cikin zukatan mutane, wanda wannan kiran sallar za a maimaita shi wajen sau 5 aƙalla a rana. Wato idan ma abin da yasa na ce aƙalla sau 5 a rana shine idan a unguwarku akwai masallaci sama da guda ɗaya, to wannan zai taimaka ka ji wannan kiran sallah wajen sau 10, wajen sau 15, wajen sau 10, wajen sau 15, babu iyaka. Za ka iya samu a wani masallacin, misali akwai wani masallacin a kusa da shi, mana ina nufin za ka iya samu cewa unguwa guda ɗaya akwai sama da masallaci ɗaya. Wannan zai sa mutum ya dinga jin wannan kiran sallar lokaci-lokaci. Sannan idan ka tafi, kaga bayan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, wanda shi ma za ka maimaita shi sau biyu, mutum zai zo ya ce hayya ala salah, hayya ala salah. Ma'ana hayya ala salah shine kuyo gaggawa zuwa sallah, kuyo gaggawa zuwa sallah. Kaga kuyo gaggawa zuwa sallah wannan wani abu ne wanda yake mai mahimmanci. Kana kiran mutane zuwa rukuni wanda yake mafi girma a cikin addinin musulunci bayan waɗannan kalmomin na shiga musulunci guda biyu waɗanda suka gabata. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin abu ba ne, kana kiran mutane zuwa sallah, wanda wannan sallar da ita ne mutum yake samun hutu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya dame shi yakan tashi zuwa sallah. Ya kasance yana cewa ya kai Bilal, ka tsayar da sallah ka hutar da mu da ita. Sannan yana daga cikin abin da kiran sallah ta kunsa, za ka dinga kiran mutane kana ce musu hayya alal falah, hayya alal falah. Kaga hayya alal sala da kuma hayya alal falah. Kaga hayya alal sala ka kira mutane zuwa sallah, hayya alal falah kuma kana kiran mutane zuwa su zo ga babban rabo.
Wanda babban rabo, kamar yadda malamai suka yi tafsirin falah, shine alfawzu bil matlub wan najatu min al marhub. Ma'ana mutum ya zama ya samu abin da yake so, ya nisanci abin da yake jin tsoro. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne mai girma, tabbas abu ne wanda yake da mahimmanci. Wannan kuma zai nuna maka cewa lallai kiran sallah ya ƙunshi abubuwa masu ɗimbin yawa. Bayan ka gama wannan, sai ka sake maimaita waɗancan kalmomin na farko, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga wannan shi ma kana kiran Allah subhanahu wa ta'ala, mana kana bayani akan girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allahu akbar da Allahu akbar kana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mafi girma, shine abin da gaba ɗaya babu wani abu wanda ya kai shi girma. To kaga wannan shi ma ya ƙunshi girman Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi nuna buwayar Allah, wanda idan wannan abin ya tabbata a cikin zuciyar mutum, to wannan zai sa mutum ya ci gaba da girmama Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya dinga ganin cewa tabbas Allah babu wani abu wanda ya fi shi girma. Wannan sai sa ya bauta wa Allah a yadda ya kamata. Sannan idan ka tafi ƙarshe, kaga mutum zai sake maimaita ya ce a la ilaha illallah. Mutum zai sake maimaita waccan kalmar shahada, mana babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga wannan sai ya nuna maka tabbas lallai a kiran sallah yana da matuƙar muhimmanci wanda yake mai girma a cikin addinin musulunci. Bayan haka kuma idan mutum ya gama kiran sallah, to wanda ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya faɗi wasu kalmomi. Daga cikin kalmomin da mutum zai faɗa akwai kalmomin da su ma suke tabbatar da tauhidi da kuma nuna girman Allah da manzansa a cikin zukatan mutane, wanda wannan yana daga cikin manufofin kiran sallah kamar yadda ya gabata. Shine yanzu bayan mai kiran sallah ya gama kiran sallah, kaga mutum zai ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasula wa bi muhammadin rasulan wa bi muhammadin rasulan. Raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin rasula. Mana bayan mutum ya gama kiran sallah, idan wanda yake tare da shi ya ji wannan kiran sallar tasa ya kammala, zai ce raditu billahi rabban, na yarda da cewa Allah Ubangiji, mana na yarda da cewa Allah shine Ubangiji wanda yake ya halicci kowa da kowa, wanda yake tarbiyyar kowa da kowa. Wabil Islami dinan, kuma na yarda cewa addinin musulunci shine addini. Kaga wannan mutum yana jaddada musuluncinsa ne, yana kuma nuna irin girman da addinin musulunci ya kunsa. Wabi muhammadin rasula, kuma na yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne. Saboda haka kaga wannan yana nuna cewa kiran sallah abu ne wanda yake mai girma. Yana nuna cewa kiran sallah wani abu ne wanda yake mai girma, saboda mutum yana maimaita waɗannan kalmomi waɗanda suke tabbatar da tauhidi. Don haka babban abu dai da muke so mu yi tambihi a kai shine lallai yana da kyau wannan kiran sallar kada mutum kawai su dinga jin shi ba tare da sun lura da lafazuzzukan da ya kunsa ba, kamar yadda muka yi bayani akan wasu daga cikin ma'anonin wannan abubuwan da kiran sallah ya kunsa. Abu na gaba wanda za mu yi bayani a kansa shine manufofin yin huɗubar juma'a. Manufofin yin huɗubar juma'a, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da yin sallar juma'a. Ya yi umarni da yin sallar juma'a, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan aka kira sallah ranar juma'a, to ku tafi zuwa ambatan Allah kuma ku bar ciniki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da zuwa sallar juma'a, kuma sallar juma'a kamar yadda muka yi bayani a darussan da suka gabata, akwai manufofi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ta. Daga cikin manufofi shine samar da haɗin kai a tsakanin musulmai, tabbatar da alamomin haɗin kai tsakanin mabiya addinin musulunci, sannan A karantar da mutane abubuwan da ba su sani ba na addininsu. To kamar yadda muka sani, kafin liman ya hau wajen da zai yi sallah ya gabatar da sallar Juma'a, to an shar'anta cewa ya yi wa mutane huɗubobi guda biyu. Ya yi ta farko, sannan ya zauna, sannan ya yi ta biyu. To su waɗannan hudubobin da addinin Musulunci ya umarci cewa mutum idan zai yi limancin Juma'a ya gabatar da su, menene manufofin da suka kunsa? Akwai manufofi da waɗannan hudubobi suka kunsa, waɗanda daga cikin waɗannan hudubobin, daga cikin waɗannan manufofin da waɗannan hudubobi suka kunsa shine akwai sanar da mutane da kuma yi musu nasiha. Kaga mutum idan ya hau mambari zai yi wa mutane nasiha da tsoron Allah, zai yi wa mutane nasiha da cewa su gyara ibadunsu da sauransu. Wannan yasa za ka ga cewa a lokuta da yawa kullum liman idan aka samu wani dalili ko kuma aka samu wani sababi, to za a ga cewa ya zauna ya yi huɗuba akan wani abu na musamman. Za a ga cewa mutum liman ya tashi ya yi huɗuba akan wani abu na musamman, ba don komai ba illa domin ya yi wa mutane nasiha kuma ya sanar da su abubuwan da ya wajaba su aikata. Saboda haka daga cikin manya-manyan manufofin huɗuba shine yi wa mutane nasiha, sanar da su abin da zai amfane su, shiryar da su zuwa alkhairi, nisantar da su daga dukkan abin da yake sharri, kwaɗaitar da su akan su haɗa kai, kwaɗaitar da su zuwa ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so, kwaɗaitar da su zuwa tarbiyyar yara, a gyara zamantakewarsu ta yau da kullum, tarbiyyar yara, gyara zamantakewarsu ta yau da kullum, tarbiyyar yara, gyara zamantakewarsu ta yau da kullum. Saboda haka lallai yana da kyau cewa limamai su kula da wannan. Don haka kada a mayar da masallacin Juma'a wani dandali na siyasa. Za a ga wasu har huɗu ba suke yi akan abubuwan da suke da alaka da siyasa ko kuma wasu abubuwa na waɗanda suke da alaka da maslahohinsu na duniya na yau da kullum. To lallai yana da kyau duk mutumin da zai yi huɗuba ya kula da waɗannan abubuwan. Lallai ya yi ƙoƙari wajen ya ga cewa huɗubarsa da yake yi yana yin huɗuba ne ba don wani abu ba illa domin ya sanar da mutane, domin ya nuna musu abin da zai amfane su da abin da zai amfane su. Daga cikin abubuwan da huɗuba ta ƙunsa shine mutum da'iman zai dinga sanar da mutane zuwa taksirinsu, mana abubuwan da suka daina yi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu. Mana wani lokacin zaka ga akwai wasu abubuwa da suka wajaba, kamar misali a yin sallah a masallaci. Yin sallah a masallaci ma'ana a cikin jama'a, kamar yadda wasu malaman suka faɗa cewa sallar jam'i wajibi ce. Kaga duk lokacin da liman ya ga cewa mutane sun yi sakaci da sallar jam'i da sauransu, zai iya zuwa ya hau mumbari ya yi musu wata huɗuba ta musamman akan wannan domin su gyara lamuransu. Sannan idan mutum ya ga cewa mutane suna yawan aikata wata alfasha, kamar yanzu misali ka ga cewa mutane misali suna yawan aikata zinace-zinace ko luwaɗi ko kuma yawan yi da mutane, to me huɗuba yana da damar da zai ɗauki wannan matashiyar ya zauna yi wa mutane bayani a kanta. Don haka lallai yana da kyau mu sani cewa huɗubar Juma'a tana daga cikin manya-manyan hanyoyi wanda mai da'awa zai yi amfani da su wajen ƙoƙari izuwa kira izuwa ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so cikin hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ma'ana kai kira zuwa hanyar Ubangijinka bil hikmati, ta hanyar hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Saboda haka lallai yana da kyau mutum ya kula da irin waɗannan abubuwan, kuma ya yi ƙoƙari wajen idan ya hau mumbari ya sanar da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi. Ma'ana kada ya yi wani abu wanda iliminsa bai kai ba, kada ya yi huɗu ba akan abin da ba shi da ilimi a kai.
Allah madaukakin sarki yana cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa mutane, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka gaya wa mutane cewa wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah ala basiratin, ina kiran mutane akan wannan hanya, ala basiratin, ma'ana akan ilimi, ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka bi ni. Saboda haka yana da kyau mai huɗu ba kar ya ce dole sai ya burge mutane, lallai ya yi ƙoƙari ya tsaya a iya gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na ilimi. Ƙoƙarin burge mutane ko kuma ƙoƙarin shiga fagogin da Allah Maɗaukakin sarki bai kai shi ba, lallai yana da kyau mutum ya ji tsoron Allah wajen irin waɗannan abubuwan waɗanda ba su zo ba a cikin addinin musulunci. Sannan cika mutane da labarai waɗanda ba za su amfane su ba, shi ma wannan yana daga cikin abin da mai huɗu ba ya kamata ya kula da su a ƙarshe. Mana kada mutum ya zama cewa yana shiga wasu abubuwan waɗanda ba su da alaƙa da mutane. Wannan kusan shine manufofin kiran sallah da kuma manufofin huɗuba a taƙaice a cikin wannan darasi namu wanda yake mai albarka. Idan ba a manta ba, a maganar mu ta farko mun yi magana akan kiran sallah, wanda kiran sallan nan ɗaya daga cikin alamomi ne na addinin musulunci, wanda duk waɗanda aka ji su suna yin wannan kiran sallar yana nuna cewa musulmai ne. Mun yi bayani cewa an shar'anta kiran sallah ne ba don wani abu ba illa domin a sanar da mutane shigar lokaci, domin wanda yake gafalalle ko wanda ya manta ya zama an tuna masa. Sannan kuma mun zo mun yi bayani akan abin da yake da alaƙa da huɗuba, wanda muka yi bayani cewa Allah subhanahu wataala ya shar'anta huɗuba ne domin a kwaɗaitar da mutane zuwa alkhairi, a hana su aikata sharri, a kuma a nabbahar da su akan abin da yake da alaƙa da abubuwan da suka bari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu, ko kuma abubuwan da suke aikatawa cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su. Don haka waɗannan su ne abubuwa muhimmai waɗanda suke da alaƙa da huɗuba, wanda kuma ya kamata duk mutumin da zai yi huɗuba to ya yi ƙoƙari ya ga cewa huɗubarsa ta ƙunshi waɗannan abubuwa. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa, kamar yadda malamai suka faɗa, Umar bin Abdulaziz ya yi umarni a zamaninsa a dinga karanta wannan ayar, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Saboda wannan ayar ta hada dukkan wasu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su, kamar yadda kuma ta hada dukkan wasu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hani da su. Kaga idan ka ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan, mana Allah maɗaukakin sarki yana yin umarni bil adli, da adalci. Adalci yana nufin a daidaitawa akan kowane abu ba tare da ƙari ko ragi ba. Wannan ya haɗa da cewa ka bauta wa Allah saboda shi ya cancanta a bauta masa, kowa ka ba shi haƙƙinsa. Wal ihsan, kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ihsan, wanda ihsan ɗin nan shi ma ya ƙunshi kyautatawa mutane, ya ƙunshi yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sannan wa ita idil qurba, mana makusantanka ka taimaka musu, ka ba su abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Idan baka da shi kuma, koda da sakin fuska ne da sauransu, ka kyautata musu da wannan. Wa yanha anil fahsha'i, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani ga abin da yake alfasha, wal munkar, da kuma abin ki, wal baghi, da zalunci. Zalunci kuma shine saka abu gurin da bai dace ba. Wannan ya hada da shirka, ya hada da tauyewa mai haƙƙi haƙƙinsa. Kaga wannan ayar ta hada duka abubuwa gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa malamai suka tafi akan abin da Umar bin Abdulaziz ya umarni da shi, na cewa wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ake so mai huɗu ba ya dinga karantawa, saboda ta ƙunshi a nabbahar da mutane da kuma sanar da su abubuwan da suke da buƙata na addininsu. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a cikin wannan darasi wanda yake mai albarka. Insha Allahu ta'ala muna fatan za mu ci gaba da kawo muku wasu daga cikin manufofin na addinin musulunci a darussa na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, ya sanya rayuwarmu ta zama mai albarka.